بالله من الشيطان الرجيم.
Daka in har akwai wani wanda kake gaba da shi, kuka raba goron gaba, to ya cuce ka, ka cuce shi. Ai kar ka kuskura. Yau akan me zan yi gaba da kai? Wato mutane abin da ba sa ganewa shine ita rayuwa da kake ganinta tana da wahala, tana da sauƙi. In ka ɗauke ta da sauƙi, za ta zo ma da sauƙi. In ka ɗauke ta da wahala kuma, za ta zo ma da wahala. Shi ɗan adam fa, abin da aka wajabta ma tsakaninka da shi, assalamu alaikum, wa alaikum assalam. Ba shi da lafiya, wani ya jiki, asara ta same shi, Allah ya mayar ma da alheri. Alheri ya same shi, Allah sa albarka. Ya samu ci gaba, muna taya ka murna. Asara ta same shi, masifa ta same shi, muna jajanta ma. Shikenan. Ba dole sai ka yi mu'amala da kowa ba. Ha, yanzu ni da ku muna zaune a nan da yawa, ga kuna ina ganin ku a fuska, amma me yake haɗa mu da yawa daga ciki? Assalamu alaikum, assalamu alaikum, shikenan. To dan me za ka yi gaba da wani? Sallama kawai ta gagara? To wani abin da baya ganewa, wai in an ce wai kuna zaman lafiya da wani, wai yana nufin sai kun ci abinci tare, sai kun je kasuwa tare, sai kun zauna inuwa ɗaya, sai kun yi tafiya tare, sai kun yi kaza. A'a, babu. In har fushi kake da shi ko na kake da shi, dama ai ba a lazumta maka komai ba in ban da sallama. Akwai fushin da zan yi da kai in ka sai maka sallama, gabar ta kai ga da ba zan maka fatan Allah ya maka albarka ko ya maka rahama ba, ko amincin Allah ya tabbata gare ka ba, kuma ni baran so abin ya same ni ba. Da haka in ka ga dama za ka iya rayuwa da mutum, kawai abin da ke tsakaninka, assalamu alaikum, ina gajiya, lafiya, to alhamdulillah, Allah salama, shi ne tafiya suka tafiya ka, me damuwa a ciki? In makoci ne, assalamu alaikum, ya gajiya, lafiya, alhamdulillah, shikenan. Magana ku zauna ku yi ta hira da shi ku tattauna, tunda jinin ku bai haɗu ba, ba sai ka yi ba, amma ka sauke nauyin shari'a, ka masa sallama. Ba wanda zai kama ka, ba a ce dole sai ka yi mu'amala da wane wane, sai kun zauna inuwa guda, kun yi hira, an je ɗaurin aure kun ta tafawa tare kun yi, a'a. Assalamu alaikum, wa alaikum assalam. An yi mutuwa, Allah ji rai, an shikenan. Wannan shine abin da ake da buƙata. To saboda tsabar maguzanci wannan ma igagara, ba za ka iya buɗe ɗan uwanka ka ce ma assalamu alaikum ba, ko yi ma sallama, wai ba za ka amsa ba. Wannan wace irin gaba ne? Wannan wani irin kiyayya ne? Ai wannan ko arne ma ba zai yi wannan abu ba. Kar wani musulmi da yake da hankali wai dan uwansa ya buɗe baki ya ce assalamu alaikum, wai ya ƙi amsa mai sallama. Wannan jahiliya ne da rashin addini. Kuma ka sani dole ne in dan uwanka ya ma sallama, dole fa, ba alfarma ba, dole sai ka amsa, sai dai in wani ya karɓe maka ya amsa ko wasu sun amsa maka.
Muna godiya da kallon tashar mu mai albarka ta Hasken Sunna. Don Allah ku mana subscribe, share, comment da like. Mun gode.